Ina kira mai girma gwamna na jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, da ya duba ya nemo mutane masu ilimi irin su Barista Audu Bulama Bukarti, wanda mutum ne sananne a duniya a ɓangaren tsaro. Mutum ne wanda yake wato ana kiransa consultant, yana fita ƙasashe daban-daban ya ba da shawara kan tsaro. Mu kuma jihar Yobe kaga jiha ce da ta farfaɗo a harkar tsaro, wanda mun sha wahala a baya, ba za mu manta ba lokacin da mace ta haihu ta bar ɗanta ta gudu, sannan ka tadda mace ta ɗora abincinta ta bar abincin akan wuta, kamar dai alamun kiyama haka ake ta guje-guje. Bulama Bukarti ba a jihar Yobe ba, ina ga a faɗin Najeriya ba wanda bai san shi a harkar tsaro ba ko kuma maganganu a harkar tsaro. To yanzu kaga ya za a yi mu jira har sai ya zo? Da ba da lokacin da misali duk da mun san mai kishin jiha ne, bayan da za mu gaya masa ya amsa mana. Mun san waye shi don mun zauna da shi, mun zauna da wanda suka zauna da shi, da wanda suka taso da shi, da wanda suka abota da shi. Saboda haka ba mu da haufi akan wannan. Amma mai girma gwamna muke so ya saurare mu da babban murya da kuma kunnen basira, saboda muna nuna masa wanda zai riƙe fa masa amana, kuma dan bana bakwai ne, zamani dan zamani wanda ya san me duniya take ciki. Kaga fa tsaro shine matsalar ƙasar nan a yanzu. To ya za a yi a bar kuma masanin mu ya tafi yana ba wasu ilimi, yana ba su taimako, yana rubuce-rubuce a ƙasar waje, mu kuma muna nan zaune cikin haka mu bar shi? Ai ba zai yi ba jani, dole ne mu tilasta mai ya dawo mana aiki. Wannan kawai shine gaskiyar zance wallahi.
Muna tare da Barista Muhammad Kamis Nayinawa daga jihar Yobe da za mu tattauna kan batutuwan da suka jibinci siyasar jihar Yobe. Barista, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka da warhaka, Jani.
Akwai waɗansu kiraye-kiraye da wasu al'ummomi suka fara yi, watakila kai ma kaman kana daga cikinsu. Wani ƙara haske za ka yi mana dangane da waɗannan kiraye-kirayen da kuka fara?
To, alhamdulillah, abinda muka fara kiraye-kiraye a kansa shine wato muna kira ne da babban murya ga shugabanninmu na siyasa, musamman gwamnoni waɗanda suke wa'adinsu na ƙarshe, saboda su samu wani darasi. An ce wai da na gaba ake gane zurfin ruwa. Su samu darasi a wajen tsohon mataimakin tsohon gwamnan Borno, wato mataimakin shugaban ƙasa a yanzu, Kashim Shettima. A lokacin da ya zo barin gado, sai ya kawo mutum wanda zai gaje shi, wanda yake mai nagarta, wanda yake mai amana, wanda duniya ta shaida haka, misali Professor Babagana Umara Zulum. Wannan ne yasa muka ga wannan a matsayin makociyar jihar mu, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, mu yi shiru mu bari kuma a zo siyasa ba mu gaya wa shugabanni abin da ya dace ba. Ƙarƙashin wannan tafiya da nake jagoranci mai suna Fitilar Jama'ar Yobe, muna so mu yi amfani da wani fitilar ne wajen haska mutane masu nagarta, kuma mu jawo hankalin shugabanni, musamman gwamnonin da za su tafi, su riƙa kiran masu nagarta suna ba su amana su. Saboda amana guda ɗaya ce, in mutum bai ci amanar jama'a ba, ba zai ci amanar ka ba kai da ka kira shi. Amma in har mutum ya cin amanar jama'ar sa, kai ma zai cin amanar ka da ka bashi. Saboda haka nake so na amfani da wannan damar ina kira mai girma gwamna na jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, da ya duba ya nemo mutane masu ilimi irin su Barista Audu Bulama Bukarti, wanda mutum ne sananne a duniya a ɓangaren tsaro. Mutum ne wanda yake wato ana kiransa consultant, yana fita ƙasashe daban-daban ya ba da shawara kan tsaro. Mu kuma jihar Yobe kaga jiha ce da ta farfaɗo a harkar tsaro, wanda mun sha wahala a baya, ba za mu manta ba lokacin da mace ta haihu ta bar ɗanta ta gudu, sannan ka tadda mace ta ɗora abincinta ta bar abincin akan wuta, kamar dai alamun kiyama haka ake ta guje-guje. To tunda mun samu zaman lafiya mai ɗorewa ƙarƙashin gwamnan mu mai adalci, wanda ta ƙarƙashin mai bashi shawara Janar Abdulsalam Dahiru Abdulsalam retired, duk abin da aka taso a yanzu ake nema na tsaro ana samu, jiha ta zauna lafiya. Sannan kuma ɓangaren kamfanonuka da ya kawo, yanzu gwamna yana cikin mutumin da ya tadda kamfanonukan da suka lalace, kamar kamfanin taki na Gujuba da kuma na leda da sauran masarufi da ake a Damaturu da na aluminium a Potiskum, duk ya taso da su. Sannan kuma ya ƙara ƙirƙiro sabbin kamfanonuka na tace riɗi, saboda riɗi ka san a jihar Yobe yana cikin abubuwan da muke dogaro da shi wajen tattalin arziki. To kaga idan har bai tsaya ya nemo nagartaccen mutum ba, sai ya bi waɗanda suke cewa su suke so. Shi kuma wanda yake ce yana so yana da manufarsa da ya ce yana so. Ba za mu ce wa kowa ba shi da inci a Najeriya ya ce yana so ba. Amma wanda bai ce yana so ba, mu kuma muka san nagartarsa, muka zauna da mu da masu ruwa da tsaki, muka ga cewa fa wannan bawan Allah kowa ya ga musu masani ne harkar tsaro, masani ne harkar doka, kuma mutum ne jajirtacce, mutum ne mai adalci. In tunda mun san mai kishin jiha ne, dan buƙatar kansa na san ba lalle zo, amma dole a tilasta masa ya zo ya riƙe wa Yobe, sannan ya riƙe amana ta jihar Yobe, ya riƙe amanar gwamna.
To waɗannan su ne dalilai da muke so mu ja hankali wa gwamnoni da kuma sauran wanda suke ganin cewa suna da ruwa tsaki harkar siyasa, a cire fason zuciya.
To amma barista, me ya sanya ku wannan tafiya ko kuma wannan sabuwar tafiya taku ta zaɓo shi Barista Audu Bulama Bukarti?
Saboda muna
Shi kaɗai ne kuke ganin cewa yake da irin wannan nagartai da ya kamata a ce ya gaji Mai Mala Buni?
To Jani, ba mu ce shi kaɗai ba, amma abin da muke faɗa a nan shine mun fara ne, fitilar ta fara haskawa yanzu, shi ta fara haskawa. Sannan fitilar nan tana nan da haskenta, za mu riƙa haska duk inda muka hasko ɗan jihar Yobe, mu kira shi ya zo ya ba da gudunmuwarsa. Sannan mu muna magana a jihar Yobe, kar ka manta abin da na gaya ma a baya, harkar tsaro ita ce matsalar mu da muka fuskanta wanda ta ba mu wahala. Shi kuma masani ne a harkar tsaro, ku ma kanku gidajen rediyo muna ga kuna tattauna da shi akan harkar tsaro. To kaga tun da masani ne harkar tsaro, kuma masani ne na doka, sannan mutum ne mai nagarta, kuma sannan ai son kai, ai ba mu yi laifi ba dan mun yi son kai. Misali dan jihar mu ne, muna so ya zo jihar mu ya ba da gudunmuwarsa. To wannan su ne dalilai da suka ba mu ƙarfin gwiwa, muka zauna da masu ruwa da tsaki, muka bi su gida-gida da iyaye da ƴan uwa cewa me ya kamata. Aka ce to dole fa mu fito. Akwai wanda ƴan ba ruwa na harkar siyasa da yawa, wanda irin mu ba mu taɓa magana harkoki na siyasa ba, amma ya zama dole ba za mu zauna mu kama hannun mu wuri guda mu yi shiru mu jira mu bayar abubuwa suna faruwa ba. Dole ne mu kira masu nagartan cikin mu su zo su karɓi jagoranci. Shigo mai girma gwamna a matsayinsa wanda ya kai Yobe matsayin da take a yau, muka zauna lafiya. Muna ganin wasu jihohi, Jani, cewa zaka ji an ce masu fashin waya sun shiga gida sama da gida 70 a rana. Mu nan wurin gwamna bayan sojoji da jami'an tsaro nashi ya bulo da wasu maharba masu zaman kansu waɗanda su kuma ake ba su allowance mai ƙarfi, suke mana aiki dare babu rana. Akwai Komanda Idrisa wanda shine shugaban maharba, ko ƙarfe 2 ka kira shi zai zo. Shi kuma Janar Abdulsalam wanda nake gaya ma ya ce mun sha muka matsala.
Shi Barista Audu Bulama Bukarti da kuka fara wannan yekuwa na ya fito ko kuma a ainihin shi Mai Mala Buni ya ainihin tsaye da shi takara a zaɓe mai kamawa. Wasu za su ce to watakila ko shi Bulama Bukarti ɗin shine ya ɗauki nauyin ku ku zo ku fara wannan fafutuka. Me za ka ce kan waɗanda za su yi waɗannan zarge-zarge?
Wato Jani, abin da nake faɗa shine mu dai ga gwaninmu, na ni ga gwaninmu, mu sai bisa ga gwaninmu. Idan akwai wanda ya fi shi nagarta ko akwai wani wanda ake ga harkar tsaro ya kai, jama'a su kama da shi, sannan mu zo mu haɗa su dukan su. Ai jiha tana da ɓangare da yawa, za a taimaka wa.
Amma shi ya ce muku yana so ko kuwa dai?
A ai ba mu buƙatar mu tambaye shi, ba mu buƙatar izinin sa ko kuma sanin sa, ai dan jihar Yobe ne, mun sani. Saboda haka mu wannan ƙungiyar tamu ba ruwanta da tuntuɓan waye kai, in ka cancanta mu muke leƙawa mu ga waye cancanta. Mu kuma mu kaɗai ba mu muke hukunci ba, akwai manya.
Abinda nake nufi a nan shine, ka san wasu watakila wasu 'yan siyasa ana zargin cewa suna son abu, musamman wani mukami, maimakon su hito kai tsaye su ce suna so, sai su fara turo 'yan wasu a gaba-gaba haka su fara isar da saƙon, su auna su gaya abin zai kasance. Haka ta faru tsakaninku da Audu Bulama Bukarti ko kuwa dai ku gaban kanku kuka yi?
Wato Jani, abin da nake tabbata maka, Bulama wanda duk ya san shi rayuwar da yake a ƙasar da yake a yanzu, in dan buƙatar karan kansa da iyalansa baya buƙatan ya sha wata wahala a duniya, Allah ya rufa masa asiri. Su 'yan siyasa da suke ta nema ko suke so, wasu suna nan shekara tun da aka kawo dimokuraɗiyya su suke yi, kuma har yanzu su ne zaka tadda su, su har yanzu suke so a ba su su ci gaba da mulki. Wasu mu mun san su, ba wanda za mu ce ko bai da inci kamar da na gaya ma a matsayin ƙasa, amma Bulama shi ba shi ya ce mana yana so ba. Mu kuma yanzu mun daina jira wai sai wanda ya ce yana so. Shi mai girma gwamna ya duba wanda suka ce suna son nan, da mu da wanda mu al'umma muka haɗu muka yi taron mu a Yobin, muke ƙoƙarin ganin cewa ya cancanta, a duba waye ne mafi nagarta. Duniya za ta yi hukunci. Bulama baka ci ba a jihar Yobe ba, ina ga a faɗin Najeriya ba wanda bai san shi a harkar tsaro ba ko kuma maganganu a harkar tsaro. To yanzu kaga ya za a yi mu jira har sai ya zo? Da ba da lokacin da misali duk da mun san mai kishin jiha ne, bayan da za mu gaya masa ya amsa mana. Mun san waye shi don mun zauna da shi, mun zauna da wanda suka zauna da shi, da wanda suka taso da shi, da wanda suka abota da shi. Saboda haka ba mu da haufi akan wannan. Amma mai girma gwamna muke so ya saurare mu da babban murya da kuma kunnen basira, saboda muna nuna masa wanda zai riƙe fa masa amana, kuma dan bana bakwai ne, zamani dan zamani wanda ya san me duniya take ciki. Wannan shine kiran da muke.
Kawai wasu za su ce watakila kuna wannan kiraye-kirayen ne alhali shi Barista Audu Bulama Bukarti ya ma daɗe bai ainihin jihar Yobe, yana can ƙasashen Turai. Wasu sai su ce me zai hana a nemo wani wanda ku hara wannan yekuwar da wani ɗan cikin gida wanda ya san halin da jihar Yobe take a halin yanzu, ba wanda yake zanne ƙasashen waje ba.
Alhamdulillah, ai na gaya maka Jani, idan har akwai wani, ai na ce ga gwaninmu, mun ce ga gwaninmu, wani ma ya kawo gwaninsa. Kuma in har akwai wanda ya fi shi, ai burin mu din wanda ya fi shi, amma a nuna shi a duniya ai ta san shi. Misali wanda ba dan jihar Yobe ma in aka ce Bulama Bukarti, ina da tabbacin zai san cewa waye Bulama Bukarti. Kano Wasu da suna ganin ma kamar nasu ne, saboda a can yayi karatu, ya aiki a jami'a, malami ya sauransu kafin ya fita ƙasar waje. Amma mun san mu namu ne, saboda haka namu ne, son kai ne muka yi mu kawo namu. Kuma ya kai a zamanin da yanzu ƙasa a jani yanzu fa nake ji a kafafen watsa labaru ana maganan CDC abu na Christopher Musa General yana magana cewa ya kai matsayin da mutane za su kare kansu a Najeriya, misali, ko kalamai masu kama da haka. Duk da akwai shi da ma a doka ba hana kare kai ba, addini ma ya ba da wannan. Kaga fa tsaro shine matsalar ƙasar nan a yanzu. To ya za a yi a bar kuma masanin mu ya tafi yana ba wasu ilimi, yana ba su taimako, yana rubuce-rubuce a ƙasar waje, mu kuma muna nan zaune cikin haka mu bar shi? Ai ba zai yi ba jani, dole ne mu tilasta mai ya dawo mana aiki. Wannan kawai shine gaskiyar zance wallahi.
Daidai wannan gabai ka ce dole ne ku tilasta mashi, ya za ku yi da shi watakila tunda ka ce ba ku shawara da shi ba kuka hito kuka fara wannan yekuwa, ya za ku yi da shi idan kuka kai mashi wannan goron gayyata, watakila ya juya baya ya ce shi gaskiya ba wannan ke gaban shi ba, wani abu na rayuwa ya sanya gaba?
Eh to ai jani, abin da na gaya ma, wannan abun ba ina magana matsayina na Barista Muhammad Kamis na yana wa kaɗai ba ne. Abu ne wanda muka yi shi da masu ruwa da tsaki, muka bi gidaje, muka tambayi dattawa da iyayenmu da tsofin 'yan siyasa da duk wanda suka dace. Muka nuna musu cewa fa ga matsalolin da muke fuskanta, kowa kuma yadda cewa mu yi kira shi a madadin muryar nan ta fitilar jama'ar Yobe. Mu haska duk inda muka ga nagartaccen ɗan takara, wani mutumin da za a iya kawo shi ya takara. In dai mai ilimi ne kuma ya cancanta, to a kawo. In ya gagare mu sai mu miƙa manyan mu cewa ga mun tadda wani mun kira shi kuma gwamna ya neme shi ya ki zuwa, sai duniya ta ji me dalilin sa. Ba zai yi ma ya ki ba, saboda mutum da kullum yake fashin baki akan tsaro, kuma za a ce zo ka ba da gudunmuwar ka ce ba zai zo ba. Jani, ka san wani abin da ba zai yi ba ne. Wannan kawai shi da gaskiyar magana.
To amma ta ɓangaren shi ainihin gwamna Mai Mala Buni, watakila idan shi Barista Audu Bulama Bukarti ya amince da wannan kira naku, shi kuma gwamna Mai Mala Buni bai amince ba fa, sai ku yaya?
A ai shi wato gwamna Mai Mala Buni wani mutum ne mai sauƙin rayuwa. Wallahi jani, mutum ne mai sauƙin tunani da rayuwa. Mutum ne wanda bai da wani abin da ya wuce al'ummar jihar Yobe a ransa. Duk inda ka kawo abu, ni da kake gani mun zauna 'yan kasuwan mu a nan, ana iya samun hatsarin gobara. Ran da aka samu hatsarin gobara, ka ba da kwana kaɗan zaka gwamna wani ma gobara ta zama masa gobara titi. Mutum ne wanda al'umma ne a ransa. Da ya zo shi ayyuka yake bai damu a faɗi ayyukansa ba, amma duniya in ka zo Yobe zaka san cewa ta canza. To ya za a yi ko ya ga irin wannan mutum mai nagarta kuma ana kiransa a jihar Yobe, muna kira a matsayin jihar Yobe, kuma bai ansa mana ba? Ai ba aikinsa ba ne. Shi mutum ne wanda al'umma duk kankantansu, da masu ƙananan sana'a da masu manyan sana'a, kowanne gwamna yana iya zuwa ya je wajen ku ya mika muku hannu ya ji matsalolin ku. To wannan magana ta murya matsayin fitila ta jihar Yobe gaba ɗaya, kuma gwamna mu kiraye shi bai saurare mu ba, ba halin mai girma gwamna ba ne wallahi, baya cikin masu wannan tsari. Muna tabbacin zai saurara kuma insha Allah zai duba bukatun al'ummar jihar Yobe.
To amma shi Barista Audu Bulama Bukarti ba ɗan siyasa ba ne ba, baka ganin cewa watakila idan kuka zo kuka sanya shi gaba akwai kuma 'yan siyasa da yawa watakila da zai samu matsala da su, tunda ɓangaren siyasa daban, shi kuma ɓangaren abin da ya yi iyawa daban?
To ai Jani, ka duba ka ga wanda na ba da misali farko da shi, Professor Babagana Umara Zulum ɗan siyasa ne? Dare ɗaya aka ɗauko shi, malamin jami'a ne, professor ya zo shi, ka duba aikin da yake shimfiɗa a jihar Borno. To ɗan siyasa wai ko sai suna ɗan siyasa, akwai masu nagarta ɓoyayyu wanda ba su shiga siyasa ba. Sannan na biyu, ina tabbatar maka cewa wato ita baiwa Allah ne yake ba da ita. Wanda ya jima yana ganin ko shi ya jima a shekara ban ina siyasa ba, haka ne siyasa ba. Mu mun zauna da shi Bulama lokacin da yana gaban mu a jami'a da shekara ɗaya, ya yi shugaban MSS. Duk wanda ya jami'ar Bayero ka tambaye shi lokacin 2004, abin 2014, 2013, 20 daga na eriyoyin, ka tambaye shi zuwa ƙasa, zai gaya maka waye Audu Bulama Bukarti. Mutum ne wanda ba na so na faɗi wasu alheransa, ba mamaki wasu su ga kaman ko hasada ya shiga zuciyarsu. Mutum ne wanda ya yi wa al'umma mulki mai kyau na MSS, kuma sannan ya zama mai gaskiyan da zai iya kai. Ina gaya maka akwai lokacin da wallahi bil azim Bulama ya sha a kawo buhunan shinkafa muna MSS a ba da, ya karɓa ya rufe a sto, wallahi ya fita ya sayi rabin kwano ya je gidansa ya ce wallahi ba zai ɗauka ba. Ba zan iya baka lokacin da zan gaya maka waye Bulama ba, saboda haka ba ma buƙatar mu da duk kowa da ya zauna da shi ya san waye shi, kuma mun san irin yanayin rayuwarsa. Saboda haka mu wannan muna ganin cewa gwamna ya ba mu dama, sannan a haɗa masu arziki a ƙoƙari a jawo shi, saboda mun ga wasu suna ta nema, masu neman nan mu gaskiya ba su muke ganin sun canci zamani ba. Mutumin nan da yake harkar tsaro namu kuma yake harka ta ilimi, kuma duniya ta yadda da iliminsa, ai shi za mu haɗu da su, sun da su ma yau ne a ransu, ba wani manufa suke da shi ba, daman ci gaba suke so, sai su kasu sa shi gaba, sai a samu ci gaban da ake so, sannan saura su kama masa. Shi kadai ba zai gwamnati ba, mun sani, sai da sauran jama'a. Wannan shine kawai, Jani.
Kawai dai ka buga misali da lokacin da kuka yi MSS, ita kuma gwamnatin jiha wasu za su ce babban kandami ne wanda ya sha bamban da wancan jagorancin da ya yi, watakila in ya zo zai ga abin bambara kwai.
To yani ai baka hana mutane faɗan abin da wato shi fannin albarkacin baki, ai ka san tsarin mulkin ƙasa ne ya kawo shi. Duk abin da mutum zai faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya abubuwa da yawa mutane ba su da shi ba. Wasu suka kisi musulunta har gashi ga su a gari da har suka koma ga Allah. Duk abubuwa da yawa sun faru, dan adam baka hana shi. Kuma wannan albarkacin bakin kowa ya faɗa. Ni ma da babu faɗin albarkacin baki da ban samu damar na zo na faɗi ra'ayina a wannan tafiyar ba a matsayin shugabancin da nake. So wannan duk faɗan su, amma na sani za su gani in Allah ya ba wani bawan Allah nasara yanda muke gani, kuma insha Allah yana tafiya da nasara. Saboda ba mu son wasu jam'iyyu su ja shi. Mun tabbata da yawa suna zawarcin ganin irinsa a cikin su. Amma mu tun da gwamna mun san aikinsa na alheri, ba ma son ya kawo wani ya ɗora don saboda kamfanonukan da na gaya maka nan, kamar na Gujiba na taki da kamfanin leda na Damaturu da na almino na Potiskum, gaba ɗaya lokacin gwamna Bukar aka yi su shekara 20 da amma duk sun rushe. Amma duk yanzu ya inganta su, ya renovate su, sun koma daidai, kuma ya ƙara kawo kamfanonuka sabi ya ɗora. To kaga wannan abu za mu bari kuma ya koma ya bar shi a hannun wani wanda zai karbari su lalace? Saboda haka mu shine dalilan mu. Mun san gwamna kuma da sauran jama'a za su fahimci abin da nake faɗa. In gaskiya ne su bincika, in akwai wanda na faɗi ba daidai ba a matsayin adam ya gaya min inda aka ce ba daidai ba ne, ko kuma ya faɗi waye Bulama in yana da abin da sabanin haka, ko wanda ya Bulama ya kawo ƙungiyar mu, mu kuma za mu gabatar da shi a wajen dukkan manya kuma mu kai shi gaba. Wannan shine kawai.
DW Hausa Hausa Hausa.